Bari mu ji abu na biyu wanda yake ƙoƙarin wai raddi ga mai tauhidi da yake nuna mai ba a haɗa annabin Allah da Allah. Annabi makhluki ne, Allah kuma alkhaliqun, ba a kwatantawa. Kuma wannan bai rage ma annabi daraja ba, domin shi dama ya gaya mana bawa ne na Allah, kuma wanda ya turo shi ma ya faɗa mana. Amma ɗan azarbaɓi, farkon shirka a duniya shine alghulu fi hubbi salihina, son na ƙwarai sai ka wuce iyaka. Dama ba mutumin banza ba ne, saboda ya gosa ya uka da nasara don mutanen kirki ne, duka mutanen kirki ne. In ka zo nan na Makka ma na cikin Ka'aba don mutanen kirki ne, Uzza, Manata, dukkan mutanen kirki. Dama ba a shirka da aje a ɗauko wani ɗan banza, wani ɗan rawa, wani mawaki a ce kamar Allah, kowa zuciya ma ƙi take. Amma sai an je an ɗauko wani mutumin kirki sai a nuna maka ai suna da ƙawance, suna canjin matsayi, ai mun ji wani ya faɗa haka, canji suke yi da Inyas da Allah, canjin aiki. Duk mun ji irin wannan. Wanda takadu samawati wal ardu yatafattarna minhu tanshaqqu al ardu wa takhirru al jibalu hadda an da'u lirrahmani walada. Shi yake faruwa fa a wannan zamanin fa muna da rai. Wannan wani irin bala'i ne, Allah yana so ya jarrabe mu ne. To bari mu ji yadda yake cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in da ake ta bayani. Shi yana kalubalanta, yana tahaddi. Ba wani malami da ya isa ya fassara irin waɗannan, ya jero kalmomi, ya jero waɗansu aliha min dunillah, kuma ya kawo ya ce ko annabi. Wannan al'amari ne da mun amsa shi tun a baya, amma yanzu muna mururi ne saboda sabon sauti suka yi. Bari mu ji me yake cewa na shubuhar tashi.
A cikin suratul Fatiha zai cewa ban san da wani sura wai a cikin suratul Fatiha Allah ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Duk duniya akwai malamin da ya isa kawo maganan ka na cewa bariya kaza, ya jera manzon Allah cikin wanda ya fi ganin kaskancin su fiye da gumaka, sannan ya faɗa wa annabi wannan maganan ya ce wai fasara iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ne.
Ka ji tahaddi, duk duniya akwai wanda ya isa. Wato wannan inda ya yi karatu mai ma'ana da ya koyi ladabin magana. Alhamdulillah, malamanmu sun koyar da mu cewa ba a irin wannan mutumlar, ba a yin tahaddi. Saboda ta yaya ka kara da ilimin malaman duk duniya, balle ka bugi ƙirji ka ce duk duniya, ai ba zai yi ba. Daga ji ma mai hankali ya san shirme kake faɗi. Baka kara da ilimin mutane malaman garinka ba ma, balle ƙasarka, balle lardinka, sannan ka ce ma wai duk duniya. Daga ji ka sa wannan bankaurarre ne, bai san ɗabi'an ilimi ba. Ilimi ladabi ake. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim. To amma saboda ba tarbiya ya samu na ilimi ba, tarbiya ne kawai na daba, daba suke yi. Saboda a cikin harkar tasu ma ta ɗariƙa su sun yi rashin sa'a sun fito a gefen ƴan daban ɗariƙa ne. Saboda akwai ƴan daban ɗariƙa. Yanzu suna nan sun bayyana daban ce kawai, kamar yadda shehunsu yake sa su a kai. Gashi dai tsoho, amma koyar da daba yake yi, ba ilimi ba. To wani ilimi yake koya musu? Ba wani ilimi sai dai daba kawai. Duk inda ka je ka nuna musu kai ɗin Tijjaniya ne, Tijjaniyar da ta zo kwana-kwanan har ita ce za a riƙa kawo bayan musulunci ya shekara 1200 ba a duniya kafin ita ta zo. Sai da musulunci ya shekara 1200 kafin aka haifi ma Tijjanin ba. Ku rasa da wanda za ku yi daba sai da wannan harkar? To ɗan daba haka yake magana. Duk duniya baka kula da wannan kalma. Malaman jami'a inda za ka rubuta musu wannan sokiya za su. Saboda ba daba aka zo koya ba, ilimi ake yi. Suna daga cikin wanda suka fi faɗa akan irin wannan jumlar. Kai dai faɗa sai ka ce a littafi kaza ka duba baka gani ba. To haka ake ladabin magana a ilimi. Amma ka ce wai duk duniya, ba sai mun je da nisa ba. Za mu bashi tafsirin Qurtubi ya faɗa. Wanda yake nuna jahilcin shi da rashin tunani kafin ya magana. Saboda me? Daba ake koya musu. Shi yasa zaka ga ba su cika tafiya da wanda aka ce shine khalifan nasu ba yanzu. Saboda shi ma khalifan nasu na Tijjaniya kyama suke bashi. Kyama suke bashi waɗannan ƴan daba da malamin nasu da su duk kyamansu yake ji. Kyamansu yake ji. Saboda ya san ba karatu ba ne. Daba ne. Shi kuma yanayin wayewan shi na duniya a matsayin shi na dan boko bai da lokacin daba. Daba irin wannan al'amari. Bai da lokacin wannan daban. To ka ga batan basira, abin da ya haɗu da yawa gaskiya. Abin ya haɗu da yawa. Bari mu ƙara ji mai ta'aliki sai mu wuce saboda abubuwan ta'addin nashi da yawa ƙwarai.
A cikin suratul Fatiha zai cewa ban san da wani sura wai a cikin suratul Fatiha Allah ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Duk duniya akwai malamin da ya isa kawo maganan ka na cewa bariya kaza, ya jera manzon Allah cikin wanda ya fi ganin kaskancin su fiye da gumaka, sannan ya faɗa wa annabi wannan maganan ya ce wai fasara iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ne.
Kaga a jera wasu abubuwan bauta wanda ake ganin kaskancin su fiye da gumaka. Ai dama gumakan ne. Duk wani abu da ake bauta ma ake ɗaukar nau'in bauta a bashi gunki ne. Gunki ne. Ma'anan gunki, shi malamin nasu dodo yake ce musu, dodo.
Dodo, ko ma wanda suna ka kira, duk wanda ka ɗauki nau'in bauta ka bashi wanda ba Allah ba, ya zama maka gunki, yayi ya zama maka gunki. Abu ne sananne kuma mai saukin ganewa. Sai yasa muka ce bari mu ji menene Qurtubi yake cewa akan wannan abin da yake faɗi a ƙarƙashin wannan aya: yulijul layla fil nahari wa yulijul nahara fil layli wa sakhara ash-shamsa wal qamar, wanda mun ji bayani. A taƙaice yake cewa thumma yaju, bayan da ya kawo misalai wasu gumaka marasa rai, marasa kaza, duk ya ka kawo su saboda takaitawa, bai buƙata ya ce ya duba. Sai ya ce sannan wannan aya tana baka dama wurin fassaranta, yana yiwuwa an yarji a haza ilal ma'budina mimma yaqilu, ya kuma koma ga abin bauta wanda yake mai hankali, ba waɗancan da muka faɗi gumaka da ake sassaƙawa na dutse ko na katako, a'a, har ma da masu hankali suna iya shiga ciki. Don haka gashi dai ya jero waɗancan wanda ba na ɗan adam ba, na gumakan, sai ya ce masu hankali ma na shiga. Sai ya ce kal mala'ikati, kamar mala'ika, wal jinni, da aljani, wal anbiya, da annabawa, wa shayatin, da shaydanu. Kaga duk ya haɗa su. Ai menene za su yi ranar alkiyama? Yajhaduna an yakuna ma fa'altumuhu haqqan, za su yi musun abin da kuka musu na bautansu da kuka yi ba gaskiya ba ne, sun barranta ba ku ba su a ranar. To kaje ba da nesa ba fa, ba da nisa ba fa, gashi an samu, amma yana cewa duk duniya, wato waɗannan yaran batattu ne, kwakwalwar ta doɗe, ba basira. Don haka sai suka koma ‘yan daba, tunda ba abun faɗi, to yanzu daba ne kawai, daba. To Allah madaukakin sarki dan ya nuna ba kowa ba ne su illa shayatin da shaytan ya turo su cikin minal jinnati wan nasi, to cikin mutanen, to waɗannan shayatin ne na mutane suke so su yaudari mutane. To sai Allah ya sanya suka riƙa suful da baka, suna faɗin maganganu marasa kyau.